نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره. إن شاء الله. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An rage iko. A yau insha Allah, kamar yadda muka saba a wannan majalisi mai albarka wanda ake gudanar da shi a wannan makaranta ta Ihya Sunna a ƙarƙashin cibiyar Nisa Sunna, muna mana gaisuwa kuma irin ta addinin Musulunci dai kuma, assalamu alaikum wa rahmatullah. To a yi haƙuri yadda muka zo a makare saboda wasu 'yan uzurruka, kuma a ɗan yi haƙuri sati wajen 2 ba samu aka gabatar da karatu ba saboda waɗansu dalilai na abin da ya shafi uzurruka, musamman akan abin da ya shafi harkoki na wa'azi da kuma da'awa. Lallai jiya da daddare muka dawo, da daren ma sosai. To kuma babban makasudin dawowar, wallahi tallahi, saboda majalisin yau. In ba dan wannan karatun ba, ba za mu dawo a yau ba, gaskiyar magana. To wannan majalisi yana da matuƙar albarka, kuna da matuƙar girma da muhimmanci sosai a gurinmu. Za mu iya barin komai kuma insha Allah subhanahu wataala mu zo nan mu gabatar da karatu. Duk da guraren da ya kamata mu je sun fi nan ɗin buƙatar karatu, amma kuma nan ɗin ya fi can ɗin muhimmanci. So muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Sannan akwai waɗanda suka dinga kira suna ta mana jaje na ibtila'i da muka samu na gobara. Muna godiya, Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Wasu sun turo sako, wasu sun zo da kansu, duka muna kowa ma ban gajiya. Sannan kuma muna ainihin yi wa kowa fatan alkhairi. Sannan kuma alhamdulillah, duk yadda ake tunanin abun yayi wasu sosai, ba haka bane, ba ciwo ba mutuwa. To wannan shine babban arziki. In aka ce yau an yi wuta, wani bai ƙone ba, wani bai mutu ba, aka babban arziki ne. Duk wani abu da aka rasa, to ana kyauta zaton za a iya samun linkin shi. Kun gane ko? To saboda haka duk inda aka samu ibtila'i irin wannan, so idan wanda ibtila'i din ya fada masa, da shi da waɗanda abin ya shafa suka yadda wata kaddara ce min indillahi, suka yadda Allah zai canza abin da ya fi zama alkhairi, to ina mai tabbata muku da Allah, Allah sai ya canza abin da ya fi zama alkhairi. Duk da cewa ita wuta wani babban tashin hankali ne babba mai girma, saboda in aka ce wuta, aka ce gobara, tashin hankali yana da yawa. Tashin hankalinta ya fi abin da aka rasa yawa, musamman in baka taba ganin wani ibtila'i kwatankwacin irin wannan ba. Muna wani majalisi can muna karatu, a gaskiya sai na dinga ganin kiran waya ya kai wajen kira 30 ko sama da haka ba. To kuma lokacin muna program ne haka live, ba zai yi a ɗauka ba. Bayan mun gama yana rasa to kiran walan ma fara bi a cikin mutanen da suka kira. Sai wani ya sake kirawa, ina ɗauka sai ce, "Malam, ka zo da inda kuke karatu da gidan komai ya ƙone." Kai na ji wani saƙon a direct, kamar ƙwaƙwalwa ta za ta ɗauka, kamar ba za ta ɗauka ba, saboda babu hikimar isar da saƙon. Haka na tawo mota tana ja na ina janta. Ƙarin tashin hankali na kusa gidan ya muka fara haɗuwa da motoci yan kwana-kwana. Na ce abin har ya kai ga haka. Muna zuwa muga mutane sama da ɗaruruwan mutane an cika, an kashe wutar, abin da ya rage ana yi kawai ana ɗan zuba ruwa inda yake hayaki ne, komai da cike da ya ƙone gaba ɗayan shi. To wannan wata jarabta ce min inda Allah. Da Allah zai buɗa mana dalili da alkhairan da ke cikin al'amarin, da sai a ce alhamdulillah. Kun gane me nake nufi? Duk wanda wani ibtila'i ya same shi irin wannan, da Allah zai nuno masa alkhairan da suke biye bayan al'amarin ko hikimar haka, to ina mai tabbata muku da Allah da sai ya gode wa Allah madaukakin sa. Duk abin da Allah ya yi abu ne mai kyau kuma alkhairi ne ga wanda abin ya same shi. Amma dai kawai ɗayan biyu, Allah ya taimake ka ka ci jarabawa. In ka ci jarabawar Ubangiji shikenan. To muna fatan Allah madaukakin sarki ba mu ikon cin jarabawa. Yan uwa kuma da suka ba da gudunmuwoyinsu da addu'o'i da sauran ababe, muna roƙon Allah madaukakin sarki saka musu da alkhairi, da mu da su Allah ya ba mu ikon cin ladan jarabawar wannan jarabtawar gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Sannan kafin mu shiga dai karatu dai, Mun sani cewar kamar sati 2 nan da ya dan gabata, akwai wani dan ibtila'i da ya dan taso a ƙasar gaba ɗaya game da abin da ya shafi maluma, dangane da wata matsala ta ainihin wani malami a ɗaki kiran shi Abdul Jabbar a Kano. Ina ganin galibi duk waɗansu masu harkar social media sun ɗan ga ababen da yake ta faruwa. Don nan muke cewa dukkan malaman jihar Kano, Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, da su da ainihin ɗalibansu, domin wata fitina ce ta kunno kai da ake neman a ruguza addinin Musulunci, a maimaita irin abin da ya faru a lokacin Mai Tatsine. To Allah madaukakin sarki ya taimaka, malamai suka ankaro, suka yi wa'azi wanda yake tafa da da'awar, kuma suka yi rugurugu da shi da dalilai daga Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma gwamnatin jihar Kano ba ta yi wata wata ba, ta ce to ba za ta bari abin da ya faru na lokacin Mai Tatsine ya sake maimaituwa ba, ba za ta bari sakacin da 'yan Zaria da 'yan Kaduna suka yi ba har 'yan shiƙa suka kai inda suka kai ba. Ta ɗauki mataki na gaggawa a kai. Muna roƙon Allah ya saka wannan gwamnati da alkhairi. Duk mutumin da ya zo na da awar azabar kabari ƙarya ce, ba gaskiya ba ce, wannan mutumin za a kira shi musulmi? Zindiƙin mutum ne. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka zo da sahabban gaba ɗaya diya biya nike su. Shi ba ɗan shiƙa ba, shi ba ɗan ƙala ƙata yaro, dan ba ɗan shi ba ɗan ƙala menene ake cewa Kala Kato ba. To da awa ce dai wadda in ka kalle ta wata manufa ce kawai ta ƙoƙarin ruguza addinin Musulunci da sanyawa musulmi shubha. Kuma a yanzu ma magana da ake cika, akwai wanda sun ɗarsa su da irin abin da ya ɗora su akai. Su Abu Huraira, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya biya ya ragargar su, ya faɗi wasu hadisai ƙwararru, ya ce kwata kwata su ne kadai, ya yi wa Sayyidina Abubakar ƙarya da sauransu. Ya ce an dinga kawo hadisai ana ƙona su a da saboda ainihin menene da sauransu, dalilai dai marasa amfani. To muna roƙon Allah, wanda suka ɗarsu su da irin wannan bakar aƙidar, muna roƙon Allah ya shirya su. Shi ma in zai shirya, Allah ka shirya shi. In ba zai shirya ba, Allah ka fi mu sani da za ka yi da shi. Kuma a wannan ƙasar ta Najeriya babu wata da'awa mummuna za ta tashi ta yi nasara, ba dan kuma sai dan Allah ya azurta mu da manyan malamai waɗanda suna ganin matsaloli in sun tunkaro su kuma sukan yi magana a kansu. To muna roƙon Allah, malaman da suka yi wannan ƙoƙari da hukumomi kuma, Allah madaukakin sarki ya taimake su. Wai yadda na ji wasu suna yaɗawa cewa an sa ranar da zai zo ya zauna da malamai a yi zube ban dalili tsakanin si da su. To kaga kashin shi ya bushe kenan. Dan dama ai an tsoro ana neman a yi zaman da shi yana ki. Sannan kuma ɗalibai aka bar shi da su suke yin kaca-kaca da shi. Ya taɓa rubuta wani littafi wajen mujalladi ɗaya, biyu ko uku. Ya ce shi a fahimtarsa ba wani babban malamin hadisi a ƙasar nan kamar shi. Da ya rubuta littafi, akwai wani ana kiran shi Shan Alƙasim Hotoro, sai ya rubuta masa, sai ya suka kawo masa ziyara, sai ya ɗauki littafin ya ba su, ya ce su je su duba. Bayan sun duba, su suka ce to suna da tambayoyi akan littafin, za su iya yi? Ya ce iya. Da suka zo, tambayoyi ne guda 100 suka rubuta. Sai ya ce a'a, ya za su rubuto mai tambayoyi guda 100 su ce kuma suna buƙatar amsa? Sai dai su ba shi lokaci ya je nazari akan tambayoyin, sai ya dawo sai a yi zama. Sai suka ce a'a, tambayoyin ba sababbi ba ne, duk abin da ya ga mun tambaye ka akan abin da ka rubuta ne a littafi. A baka da buƙatar kai research kenan. Ba kai research ba ne ka rubuta littafi? Tunda a cikin littafi ne kai ne ka zo kai rubutu, sai muka ce a cikin rubutukan ka ne za a yi tambaya a ce me kake nufi da kaza, me kake nufi da kaza. Ya fara amsa tambayar, ba kai mako ba ka barke da rikici. Ka san me abin faɗa baya faɗa. To ƙarshen zaman da bai yi ba kenan. To wanzu waɗannan ɗaliban da suke so da suka yi fata-fata da shi a baya, to a yanzu da malaman ne wai in ta tabbata za a yi zaman. To kaga ai kashin shi ya bushe. To Allah barka da sa mu dace. Insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya. A wani shafi aka tsaya ne? Shafi na
21 aka tsaya. Za a tashi na 22.
Anya kuwa ba 16 za a tashi ba?
A'a, 22 za a tashi.
20 da ok. To ai kisan mutum nawa aka karanta a ciki? Na'am. Na'am. Malam ce tarjamatun mujizatun li Zubair, na ainihin sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yana cikin waɗanda aka yi bishara da aljanna tun suna nan gidan duniya. Aka ce ismuhu wa nasabuhu radiyallahu anhu, sunansa da kuma nasabarsa, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda. Sai aka ce Zubairu bin Al-Awwam, sunan shi Zubairu ɗan Awwam bin Khuwailid bin Asdi bin Abd Uzza Ibn Qusayyi bin Kilabin bin Murra bin Ka'ab bin Lu'ayy bin Galib. Wannan shine nasabarsa a taƙaice, da sunansa, da sunan mahaifinsa, da sunan baban mahaifinsa, da sunan baban baban mahaifinsa, ga sanan haƙi zuwa mataki na ƙarshe. Aka ce hawariyu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin mataimaka manzon Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi. Kowane annabi Allah yana turo masa hawariyun. Wannan yana daga cikin hawariyun na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana mataimaka na musamman masu sadaukar da rayukansu da dukiyarsu da lokacinsu don ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya ta kowane irin fanni. Wa bunu ammatihi, kuma ɗa ne a gurin gwaggwansa Safiya binti Abdul Muttalib, mai suna Safiya ‘yar Abdul Muttalib. Wa ahadul ashratul mashhud lahum bil janna, yana daga cikin mutane guda 10 da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu albishir da aljanna tun suna nan gidan duniya. Wa ahadu sittati ahli shura, yana daga cikin mutane guda shida 'yan majalisar shawara waɗanda suke ahli shura, waɗanda kwamiti ne na ba da shawara ta musamman. Wa awwalu man salla saifahu fi sabilillah, shine mutum na farko da ya fare zare takobin shi ba dan kuma sai dan ɗaukar kalmar Allah. Allahu akbar! Wannan falala ce mai girma, falala ce mai girma. Shine mutum na farko da ya fara zare takobi domin ɗaukaka kalma ta Allah subhanahu wa ta'ala. Na sai aka ce Abu Abdullahi radiyallahu an, ana masa alkunya da Abu Abdullah, Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda. Aslama, ya musulunta, wa huwa hadathun lahu 16 sana. Watan aka ce ya musulunta wa huwa hadathun, haka ne ko? Yana ainihin wanda yake samun labari, mana tun da ya samu labari na Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya zamto ya karɓi addinin kuma yana mai isar da saƙon addinin musuluncin domin a zo a yi tarayya gurin karɓar shi. Watan aka ce lahu 16 sana, yana da ainihin shekara nawa? 16 a musulunci ya samu karɓar wannan addini na musulunci din. Ma'ana suna daga cikin matasan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka karɓi addini tun suna ƙanana. Addinin ya same su da ƙuruciya, suka yi tsawon zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka tara ilmumuka masu yawa tare da samun falala wadda ba ta da adadi, sai Allah subhanahu wata'ala ne kada ya san adadinta. Suna da darajoji masu girma. Mutane ne wanda suka baiwa addinin musulunci kariya da dukiyarsu da jinanansu da sadaukar da rayukansu, ba dan kuma ba sai dan yan baya su samu addinin kamar yadda Allah yake buƙatar ai addinin. Sai aka ce thubutuhu ala addini radiyallahu an, tabbatuwarsa a addini, Allah ya kara masa yadda, ma'ana jajircewarsa, ma'ana irin wanda in sun faɗa to suna nan akan abin da suka tsayu, kuma in sun faɗa kuma za su tabbata a kai. Hajar Zubairu, Zubairu ya yi hijira wa huwa ibnu 18 sana, yana ɗan shekara 18. Wa kana ammu, ya kasance amminsa, ma'ana baffansa, yu'alliqahu, haka yu'alliquhu, yana alakanta shi. Menene a gaba? Wa yadhakkiruhu alai, yana kuma ƙara tabbatar masa da nutsuwa. Wa huwa yaqulu, kuma yana mai ce masa, la arju ila al-kufri abadan, ba zan koma ga kafirci ba har abada. Ma'ana addinin musulunci da ya shiga yana mai tabbatar da cewar ya shiga, kuma ba zai taɓa juyawa ya koma zuwa ga ainihin addini na kafirci ba har abada. Ma'ana wanda ya zo ya karɓi addini, yake ƙara jaddada jin daɗin shi da addinin, har yake inkarin abin da ya shafi Wancan addinin na baya da ba zai koma ba, alama ce take nuna ya karɓi addinin da ƙarfi kuma ya masa riko na gaskiya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi da ire-irensa, in sun kama addini suna masa kamu ne na ɗaurin kuku, kamu wanda ba zai kubce ba. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Sai aka ce juduhu radiyallahu anhu, juriyarsa ko kyautarsa, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yadda. An Mughith bin Sumai qala, kuɗan taɓa can gurin sai tashi. Na'am, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yadda, ya ce kana li Zubair bin al-Awwam alfu mamlukin. Yace Zubair ɗan Awwam ya kasance yana da bayi da ya mallaka, kun gane, guda 1000. Yu'adduna ilayhi shil menene kharaj, kharaj, haka ne ko? Sai ya ainihin sa musu mafita. Abinda ake da mafita, ku samu ka suka ce na ƙididdige muku, in kun samu kaza kuka kawo mun, to na yanta ku. Misali, sai ka zo ka ce dukan ku bayina ne, to ku tafi, duk wanda ya kawo min ₦1,000 na yantar da shi. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran mutanen kirki da suka gabata suna da bayi. In suna so su yanta bayin, sakamakon jin falala ta yanta bayi, sai su sa musu wani ɗan kuɗi kaɗan, su ce ka kawo shi an yanta ka. Yanci ya fi bauta, kuma yana daga cikin manya-manyan sadaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da falala mai girma, akwai yanta bayi a ciki. Haka duk wanda ya yanta bayi, ko shakka babu yana da girman daraja sosai. To kun jira shi sun taru kusan guda 1000. Fala yudkhilu baitahu min kharajihim shay'an, ko min kharajihim shay'an, haka ne? Aka ce baya sanya wani abu a cikin gidansa na wanda zai fita da shi da komai. Misali, idan ya zo ya shiga ainihin gida da ainihin bukatun da suka shafi gida, yana karar da shi gaba ɗaya, yadda babu wani abu da za a samu kuma wanda zai fita. Bal kai ba ma haka ba, ya tasaddaqu fiha kullum, yana sadaukar da duk abin da ya mallaka gaba ɗayan shi. Dinuhu radiyallahu anhu, haka ne ko? Addinin sa, Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda. An Hisham bin Urwa, an samu hadisi daga Hisham dan Urwa, an abihi, daga ainihin babansa, an Ibn Zubair, daga dan Zubair, kala yace lamma waqafa Zubair yawmal Jamal, lokacin da Zubairu dan Awwam ya tsaya a wata rana na wani yaƙi da aka sanya wa suna Yawmul Jamal, wata rana ce wadda aka gwabza wani yaƙi, aka canza har aka sa wa ranar wannan sunan. Ya ce da ani ya kirawo ni, fa qumtu, ya ce sai na zo na tsaya, ila jambihi, a gefensa. Fa qala, sai ya ce min ya bunayya, ya kai yaro na, ya kai ɗana, ya ce innahu la yuqtalu yawma illa zalimun aw mazlumun. Ya ce ka sani yau wannan yaƙin da za a gwabza, ɗayan biyu ne zai faru, ko dai a kashe azzalimi ko a kashe wanda ake zalunta. Ma'ana yana gaya wa ɗansa muhimmancin jajircewa a wannan rana, cewar a daure a tsaya a kafu, ba gudu ba ja da baya, ba don kuma sai don tabbatar da wannan addinin da musulunci. Ya ce wa inni la urani illa asqal yawma mazluman. Ya ce lalle kuma ni ina da fahimtar cewar ko shakka babu ina daga cikin waɗanda za su kasance wanda aka zalunta, mazluman kenan. Wa inna min akbar hammi menene lidaini ko kuma yana daga cikin abu mafi girma da yake kaina akwai bashi, bashi na kenan, bashi ana bina bashi, yana daga cikin abin da yake da girma a guri na nake tuna shi, wannan bashin da ake bina. Afatara dainana yubqa ko yubki min malina shay'an, shin kana gani akwai wani abu na daga wanda ya saura na daga abin da ya shafi bashi wanda yake kawo da mu? Ya ce ya bunayya, ya kai ɗana, Bi'i ma lana, sai abin da yake gurinmu, faqadi daini, ka ainihin riƙe addini, riƙe addini na, wa ausi bi sulusi, sai ya wasiya da ɗaya daga cikin abu uku na daga cikin dukiyarsa. Ya ce wa sulusu, wa sulusu sulusi ila Abdullahi, ko ɗaya cikin uku ka baiwa Abdullahi. Fa in fadala min malina ba'da qada'i dayn shay'un, idan wani abu ya ragu daga cikin ainihin dukiyar mu bayan an biya bashi, ya ce fa sulusun liwaladika, to ɗayan ka ba ainihin wa ɗanka. Ma'ana dukiya ce yake da ita tari mai yawa, sai ya kasance daga cikin waɗanda yake jajirtarwa akan muhimmancin tunkarar yaƙin da yake gabansu, yana da bashi a kansa wanda yake tunani babu abin da yake jin tsoron ya mutu ana binsa kamar bashi. Wannan Zubairu ɗan Awwam sai ya ce to saurara, daga cikin abin da ya saura na dukiyarmu za mu iya ɗauka mu biya ainihin bashin da yake kawunan mu, wani abu ya saura. Ya ce to idan aka biya dukkan bashikan ababen suka yi saura, to kaso ɗaya cikin uku ka bar wa ɗanka gaba ɗaya. Watan yana irin wannan manyan kyaututtuka ne domin tabbatar wa da sauran waɗanda suka yi imani natsuwa, kada wani abu ya sa su yi gwagwarmaya don ɗauka kalmar Allah ko su rinka ja baya ko tsoro. Yana daga cikin taimako mai girma da zaka iya ɗan adam a ce yau ana bin shi wani katafaren bashi, abin yana damun shi, sai ka zo ka ce nawa ne bashin da ake bin ka, sai ya ce kaza ne. Sai ka ce to na ɗauki nauyin biya maka, gashi na biya maka kashi ba bashi ba. Zai ji daɗi ko ba zai ji ba? Duk abin da yake jin tsoro, tsoron zai kauce ko ba zai kauce ba? Mutum mai girman imani da takawa da yake jin tsoron Allah, bashi yana daga cikin abin da yake tayar masa da hankali. Duk lokacin da ya kasance ana bin ka bashi, hankalinka baya kwance. Daga lokacin kuma da za a biya maka bashi, sai hankalinka ya yi sai ya kwanta. Daga lokacin da wani ya kwantar maka da hankali, ya faranta maka rai, shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya faranta wani rai a nan gidan duniya, Allah ya yi alkawari sai ya faranta masa rai a nan duniya, kuma sai ya faranta masa rai a lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya yaye wani kuncin duniya, Allah ya masa alkawari zai yaye masa kunci fi duniya wal akhirah. Irin waɗannan akwai hikimomin ababe da yawa a ciki. Kun gane me nake nufi? Idan kana tare da mutane, ko 'ya'ya ko kannai ko 'yan uwa ko abokai, za ka samu akwai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sa shi ne ƙasashe ne a kanka ta fannin abin da ya shafi tattalin arziki. Yana da buƙatar da ita take damun shi, wadda daga cikin abin da Allah ya azurta ma, idan ka ɗauko kaso 1 cikin 10 ya isa ya wanke masa wancan damuwar gaba ɗaya. Daga cikin tarin dukiyar da Allah ya baka, ka ɗauko kaso 1 ka yaye wani bakin ciki a nan duniya, shi kuma Allah ya yaye ma bakin ciki a duniyar da lahira. Kai riba ko kuma faɗuwa kai? Kaga shi yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa masu dukiya sun tafi da ainihin romo daga rabasa na addini, saboda muhimmanci na abin da ya shafi irin wannan infaqi fi sabilillahi din. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Salatu radiyallahu anhu, sallarsa Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda. Abin da yasa aka ce sallarsa, ba ana nufin yadda yake sallah ko yadda ya sallah ba. Akwai wata qadiyya da ta faru ne a lokacin da ake gudanar da sallah. Ma'ana shi mutum ne wanda in ya zo sallah tashi ta daban ce, wato dukkan nau'ikan natsuwa yake ɗaukowa ya tattara a cikin sallar. To kalar irin sallarsa idan ka ɗauke ta, to insha Allahu za ka dace da falaloli masu yawa. Aka ce an Abi Raja ko Uqari, menene Uqari qala, ya ce shahidtu Zubairu yawma, ya ce wata rana na samu Zubair dan Awwam, ya ce wa atahu rajul, wani mutum ya zo ya same shi, fa qala, sai ya ce masa ma sha'anukum ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ku sahabban manzan Allah, wai yanzu me yake damun ku ne? Arakum akhaffan nasi salatan, na ga kuna takaita wa mutane sallah. Ma'ana in ku zo za ku yi sallah, to kuna yin ta a gurguje. Watan wani sahabi ne ke tambayar Zubair dan Awwam din akan haka. Ma'ana Zubair dan Awwam din suna daga cikin waɗanda suke takaita sallah. Sai wannan sahabi yake ganin kamar raunin imani suka samu, ya ce mai yasa kuke takaita wa mutane sallah, ku sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Na'am. Qala, sai ya ce masa mubadiru waswasa, ya ce muna takaita sallah ne dan mu kore waswasin shaitan. To a nan gabar duk wani wanda yake jan mutane limancin sallah ya saurara ya ji abin da ake so ya mamaye shi.
Watan shaidan ya fi kawo farmaki da hari lokacin da kake gaba ga Allah maɗaukakin sarki. Sallah tana da buƙatar ingantacciyar natsuwa. Sallah tana da buƙatar kulawa ta musamman. Shaidan ya fi tuna ma da ababe, musamman lokacin da ka zo sallah. Wani shaidanin sai ka zo ka yi iƙamar sallah, sai ya tuna ma da wani bakin ciki da damuwa, sai hankalinka ya koma gurin wancan damuwar. Shaidan sai ka zo ka kabbara sallah, sai ya zo ya ɓangare ɗanka, ya fara rusa ma kuka, ba na zuwa ɗaya yana kuka za ki sallah. Shaidan ya ga dama sai ka zo za ka yi sallah, sai ya tuna ma da wani abun farin ciki wanda zai shagaltar da kai, wanda da ka manta da shi, ka sai da aka tuno da shi, sai ya tuno ma da shi don ya shagaltar da kai. Shaidan ya ga dama lokacin da ya kai ikamar sallah, ya zo ya ɗauke zuciyarka daga inda take, kai ta kasuwar wani gari. Shaidan ya ga dama lokacin da ka zo kai ikamar sallah, sai ka ta sai zo ce ba kai alwala ka anya ba ta kare ba kuwa. Ko sai ka tayar ka fara sallah, sai ya rinka ce ma kai ka ban fa kai alwala ba, sai ya sa ma kokonto. To menene maganin farko na waswasi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda waswasi ya aure shi a sallah, ana da buƙatar idan ya zo zai yi sallah ya karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim kafa uku, ya tofa ɓangaren hannunsa na hagu. Kun gane? Yana daga cikin abin da ke kore waswasi shaitan, idan ka ya rinka kallon inda zaka sa goshinka. Yana daga cikin abin da yake kare waswasi na shaitan tunanin azabar kabari da tuna azabar Allah da kuma hakalto wasu gwagwarmaya da suka shafi addinin musulunci don ya tabbatar maka da natsuwa. Wato in kana sallah, lahira kai yake so ka tuna. Sai ainihin wannan Zubair dan Awam ya ce muna takaita sallah ne saboda wanda wasu ya aura. Ashe limamai idan suka za su sallah, ana da buƙatar su takaita wa mutane sallah, saboda kai liman idan zuciyarka ras take, fayo kake, baka da ta damuwa, daga cikin mamunka akwai masu matsala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi lokacin da wani sahabi ya kawo ƙaran Mu'adh ibn Jabal, ya ce Mu'adh yana tsawwala mana auren sallah, yana ja mana surori dogaye. Da ya ji haka, manzon Allah ya zo ya huɗu ba mai zafi, ya ce da yawa a cikin ku akwai masu koran mutane daga addini, da yawa daga cikin ku akwai masu tsawwala mutane a cikin addini. Daga yau duk wanda zai sallah a cikin ku falyukhaffaf, ya rinka takaitawa. Dalilai: fa inna fikum as-saghira, ya ce a cikin ku akwai ƙananan yara, wa da'ifa, akwai mutane masu rauni, wa hajja, akwai mutane masu bukatu, wal kabira, akwai waɗanda suke da manya-manyan jiki wanda ba za su iya tsayawa ba. Yanzu ababe huɗu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa, ya ce to ku rinka takaita sallah dan waɗannan ababa. Ta iya yiwa wani yanzu an kira shi an ce ka zo muna neman ka a guri kaza, sai ga an yi ikamar sallah, za a yi sallah. Idan limami ya janyo doguwar sura, hankalin wannan mai waccan buƙata zai koma zuwa ga inda za shi, ko ba haka ba ne? Mutum wanda yake da girman jiki da matsalar kafa, ana sallah ka ja doguwar sura, kafarsa za ta ɗage, kila ta kumbura, hankalinsa zai tashi daga sallar ya koma tunanin larura da take jikin shi. Musamman wannan lokaci da cututtuka suka yi yawa, wani ma baya riko alwala ta iya minti ainihin 15 za ta kare. Akwai matsala ta basir, akwai matsala ta kaza, akwai matsala ta kaza. Manzon Allah ya ce to akwai masu rauni a cikin ku, akwai ƙananan yara a cikin ku, akwai tsofaffi a cikin ku, akwai masu bukatu a cikin ku. Daga yau in za ku yi sallah fa yukhaffaf, ku rinka takaitawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake nanatawa, ya ce kuma duk wanda zai yi sallah a cikin ku shi kaɗai, falyatawwil ma sha'a, ya tsawaita sallar yadda yake so. Kun gane? Don haka malamai suka ce liman in zai ja sallah zai waigo ya kalli mamu, ya ce ya ga iya suke. Shin a matsayin shi na wanda yake jan sallah ya san akwai wanda kowace irin dogon sura jinyo ba su da haufi ko damuwa? Akwai waɗanda yanzu ka je masallaci yan kasuwa ka ce za ka ja musu doguwar sallah, kowa guduwa zai iya barka. Sura haka annabi ya ce in za ka yi sallah kai kaɗai ka tsawaita, amma in za ka yi sallah da mutane annabi ya ce ka taƙaita. So amma haka ba yana ba da lasisin kuma a yar faki ba yawa sai lada ba ne. Kun gane me nake nufi? Yar faki ba yawa sai zunubi kenan. Sura haka a sallar yadda ake son ta a taƙaice tare da hakalto tunani. Na Zubair bin Awwam yana daga cikin kaifiyar sallarsa, mutum ne wanda yakan tabbatar da nutsuwa a cikin sallarsa, sannan kuma ya sai ya tabbatar da an takaita sallar ba dan komai ba sai dan a tabbata da shaidan bai fisge imanin masu imani wasu wasu ya shiga. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Domin duk mutumin da yake sallah yana tunanin wani abu ko wani abu na daban, malamai suka ce sallarsa tana cikin hadarin kin amsa. Da haka da ka tsawaita sallah tunanin ka tafi wani guri, Dan ka takaita ta tsaka tsakiya, kai dai baka zarce can kai abin da zai damu mutane ba, sannan kai ko baka yi yar faki ba yawa sai zunubi ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Amma shi wannan da ya zo ya tambaya, a fahimtar sa imanin su Zubair dan Awwam ya samu rauni, yasa suke sallah a gajarce. Jama'a, ko kun gane me nake nufi? So da dama misali akwai dama da sauƙi da musulunci ya baka, wani idan ya ga ka bi sauƙin sai ya ce wannan shagalalle ne. To kaga mutum bai ja doguwar sallah ba, kar ka zarge shi. Amma abin da ake so ga masallaci ya tsaka tsakiya ne, wata ran ya ja doguwa, wata ran ya ja gajera gaba. Ko kun gane? Yanzu ko sallah ka zo kana sai karanta Fatiha kadai sai kai ruku, sallar ka tayi a duka rakoyi huɗu in a mai huɗu ne, a duka rakoyi uku in a mai uku ne, a duka raka'o'i biyu in a mai biyu ne. Jama'a, ko kun gane? Abin da yake rukuni daga cikin arkanin salat akwai karatun Fatiha. La salata liman lam yaqra bi Ummul Qur'an. Bayan nan ko faqara ma ta yasara, shikenan duk abin da ga dama, ko aya ɗaya ko aya biyu ka janyo wai kai ruku, babu laifi. Wani limamin da aka zo ya zo ya jawo dogo sura, ya kakare an tayar da shi, ya kakare an tayar da shi, to kai ruku ka huta mana, ka duka ka huta, ya ba ce maka sai ka kai surar ba. To wani malami aka ce ya zo yana sallah, ya je ya dinga sallah doguwa sai da ya karar da suratul Baqara gaba ɗayan ta wajen izifi 4. Kun gane? A cikin sallar shi. Bayan an gama ya waiwayo kalli mamu ce da Allah ku dan yi haƙuri fa mun tsawaita mun je suratul Baqara insha Allah. A abuwan kai, a wata sura ce ya janyo doguwa? Bayan ya kammala sai ce ku dan yi haƙuri jama'a, yau mun akwai sura ne mai sunan wata nau'i na daga cikin nau'o'in dabbobi na daji banda Bakara. A ga ta suratul Fil, afwan, suratul Fil. Ya ce to ku yi haƙuri, yau mun janyo suratul Baqara, insha Allah gobe za mu janyo suratul Fil, za mu taƙaita wa mutane. Daga cikin mamu suka ce Bakara, saniya, fil, giwa, wace ta fi girma? Giwa. Suka ce to ba da mu ba. Kun gane kuwa? Sai suka auna abin bai halitta. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Suka ce yau suratul Baqara aka ja kusan izifi 4, gababuwa da sun kumbura an gaji, sannan kuma a ce gobe suratul Fil. Suka ce to aikin sabo na limami, ka samu wasu mamun ba mu ba. Da ya ji ana daɗe da sai ce ku zo suratul Fil. Aka ce ita sai alam tara kaifa, ayoyi ne ga sunan takaitattu ko kuma ba su kai ba, ayoyi 5 ne kare. Allah madaukakin sarki samu dace. Ko kai ne kira sai ka ji haka ko to a ba ce mun karanta suratul saniya, gobe ta giwa za mu karanta, sai ka auna girman giwa da saniya. Allah madaukakin sarki samu dace. Na'am, aka ce wafatuhu radiyallahu anhu, mutuwarsa Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yadda. Aka ce kutula Zubairu bin al-Awwam radiyallahu anhu sanata 36, an kashe Zubair dan Awwam a shekara ta 66 ala yadi ibnu menene Jurmuz, a hannun Ibnu Jurmuz, fi waqa'ati Jamal, a wancan rana da aka yi yaƙi nan da aka sa suna ranar yawmul Jamal din kenan, a wancan ranar da yasa aka yi wancan biyan bashin. Wa kanat waqa'atu Jamal, ya kasance ranar yaƙin Jamal ɗin nan yawma kamsin li ashar li menene li ashara, okay, yawmul khamis ko a ranar Alhamis, li ashara khulun min Jumadal Akhir, a ainihin daren, a ainihin kwanaki kaɗan a cikin wannan wata na Jumadal Akhir. Jama'a, ko kun gane? Rahimahullah, Allah ya masa rahama, radiyallahu anhu, Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda. Al hadithul warida fi manaqibi Zubair bin al-Awwam, hadithai taƙaitattu wanda suke yin bayani akan darajoji na ainihin Zubair bin al-Awwam. Wa qala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas yana cewa huwa hawariyun, shi bahawariye ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wasmiya hawariyun, an sanya musu suna hawariyun ne li bayadi thiyabihim, saboda fararen tufafinsu. Wannan fararen tufafi yana da alaƙa da fararen niyoyinsu. An siffanta abin ne ba siffa, amma ana nufin bai halayya aka tafi da maganar. Al-hadithul khamis ashara, hadisi na ainihin 15 ko. An Jabir bin Abdullah, an samu daga Jabir an Abdullahi qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi ya ce Man ya'tini bi khabaril qawmi yawmul ahzabi. Watan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wane ne zai je ya kawo min labari na waɗancan al'ummar a ranar da ake yaƙin Ahzab? Ma'ana yaƙi ne mai girma, yaƙi ne mai da cikin yaƙoƙin da Allah ya jarabci muminai musulmai almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Zubair, sai Zubair ya ce ana, ya ce ni ne zan je. Ma'ana kamar yanzu misali ana gwagwarmai yaƙi a Sabon Gari, mu ce kafirai sun kewaye gurin gaba ɗaya, kuma ana so a kawo labarin halin da ake ciki. Kaga ba kowa zai tunkari wannan gurin ba, sai dan kunar bakin wake. Sai Zubair dan Awwam ya ce ni ne. Sun maƙala, sannan sai manzon Allah dai sake tambaya ya ce, man ya'tini bi khabar yau qaum, wa zai je kawo labarin waccan al'umma? Fa qala Zubair, Zubair ya ce ana, ni ne. Qala, sai manzon Allah ya sake tambaya ce, man ya'tini bi khabar al-qawm, wane ne zai kawo labarin halin da wannan al'umma suke ciki? Ma'ana shi annabi yana tambaya, shi kuma yana amsawa. Alhalin shi annabi ba shi yake so ya amsa ba, annabi ba shi yake so a tura ba, amma shi kuma shi yake so a tura shi. Wanda suka shirya wa mutuwa kenan, suka shirya ba da kariya domin addinin musulunci. Faqala Zubair, Zubair da ya ƙara cewa ana, ni ne. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, li kulli nabiyyin hawariyun, kowane annabi yana da hawariyawa. Yace inna hawariya Zubair, ya ce to lalle ni hawariyi na shine Zubair dan Awwam. Allahu akbar. Wannan tana daga cikin daraja mai girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta ka ta irin wannan katafari ya siffa din. Ko malamin ka ne yake siffanta ka daga cikin ɗalibai masu ladabi da biyayya, za ka rinka jin kana jin daɗi. Yabo ne wanda aka maka taskiya ko a gaban Allah, ko a gaban Allah aka yi maka taskiya da irin wannan, wallahi tallahi ka more. A satin da ya gabata, a ranar Lahadi, akwai wata ƙungiya da ake kira da suna Association of Muslim Brotherhood of Nigeria, suka kira mu, suka ainihin bani award. Bayan sun gama ne muka taho gurin Malam Yusuf Zambarga cikin muna nuna masa wannan award din, da ni da Malam Nasir da Malam Kabiru da shi wannan cameraman ɗin da wani ana kiran shi Malam Ismail. Da muka zo ya karɓa award ɗin, sai ya duba, ya duba, sai ga dalilin abin da yasa suka bani award ɗin. Sai ya ce to, a wata nasiha ce nake so in maka guda biyu zuwa uku. Yace abu na farko, idan mutum yana aiki na alkhairi sai wani ya gani sai ya yaba alkhairin da yi, ba nan ba kai ka ce ya yaba ka ba, kai kuma ba kai dan ya yaba ka ba. Yace alamomi ne guda biyu. Ya mana doguwar nasiha wadda ta tayar da hankalin mu sosan gaske. Daman shi a Sheikh Yusuf Sambar ga cikin mutum ne wanda Allah ya hore masa hikima ta magana, ga tarin ilimi, ga shekaru, kuma ga gwagwarmaya. Ya ce akwai sakamako da ake bayarwa a nan duniya na shaida jinjinawa don ƙarfafa gwiwa gurin ci gaba da aiki na alkhairi. Wani daga cikinsu bishara ce daga Allah maɗaukakin sarki. Wace irin bishara? Idan Allah maɗaukakin sarki yana so ka ci gaba da aiki na alkhairi, sai ya sanya wa mutane yadda da aikin da kake na alkhairi. Yadda da aikin da kake na alkhairi yana daga cikin alamomi da ke sawa Allah shi kuma yadda da aikinka. Ya ce idan Allah ya sa kai wani aiki ya zama karɓaɓɓe, ya ce to sai Allah ya nuna ma ya karɓi aikin ta idanuwan mutane. Ya ce to irin wannan ƙarfafa gwiwa ce kuma kada mutum ya yi rauni, sannan kuma mutum ya gode wa Allah Maɗaukakin sarki a irin waɗannan nau'ika na ni'ima. Da haka yake cewa ko malamin ka ne sai ya zo sai kira ku sai ce wane e kana kai mutum ne mai ƙoƙarin karatu, kai mai mutum ne mai hankali, kai mutum ne mai ladabi, sai gaya ma wasu mahimman bayanai wanda baka taɓa tsammanin zai ji daga gare ka ba. Ya ce alama ce da yake nuna cewar Allah maɗaukakin sarki ya yarda da abin da kake nema na daga cikin nau'in neman ilimi. Su da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ma ya zo ya yi wani abu na yabo, an ce na daga cikin alamomi ta yarda na Allah subhanahu wataala. Ina kuma ga manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kowane annabi yana da irin wannan. Ya ce to ni nawa shine wannan. Yanzu wannan akwai yabon da ya fi shi girma ne? Yabo ne mai girma, yabo ne mai daraja, kuma daga bakin as-sadiqul masduq, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan Zubair ɗan Awwam ɗin yana daga cikin waɗanda 'yan shiƙa suka fi la'anta, suka fi aibaitawa, duk da irin wannan tarin falalar tashi. Da ke da kai da ni, wace kariya muka tashi ɗauka don baiwa irin waɗannan mutanen da Annabi irin wannan maganar a kansu? Kun gane me nake nufi kuwa? An taɓa taɓo ɗaya daga cikin su ka ji ka damu? Da sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da babanka, wanne ne yafi girma da daraja a wurinka? Ka san sahabin Annabi ya fi. Akan iya zuwa a wuce ana zagin sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, baka ji ka damu ba. Amma da wani zai zo nuna mahaifinka ya da, to sai dai kuma abin da Allah ya in dai a gaban ka ne. To wancan ka sani irin kari da kake ba mahaifinka, ga wanda ya fi cancanta ka bashi sama da tashi, su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma muna roƙon Allah ya ƙara nisantar da mu daga cikin al'ummar da take aibaita ya sahabban manzon Allah. Duk al'ummar da take aibaita sahabban manzon Allah sallallahu alaihi, idan bala ya tashi faɗa musu, da wanda ya ji da wanda bai ji ba, da wanda ya gani da bai gani ba, billahi sai Allah ya jarabce su gaba ɗaya. Sharadin shine sai in mutane lokacin da aka yi irin waɗannan ababen sun fito sun yi ƙoƙari gurin tabbatar da kariya, irin kariyar da Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ba irin waɗannan mutane. To kun ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a kan shi. Da ba kun gane ko? Na mun karanta hadisi na 15 ne ko? Yace akhrajahu Ahmad. Al-hadith as-sadis ashara, hadisi na ainihin 16, an Abi Huraira, daga Abi Huraira sai anna.